Ƙasa baki ɗaya da kuma dokokin kundin tsarin mulki na kowace jam'iyya. Sanin kowa ne cewa Constitution na Najeriya 1999 as amended shi ya ba da provision na yadda za a yi kowace jam'iyyu, sai ba su dama da za su je su ma su tsara constitution nasu, yadda za su gudanar da tafiya da aikace-aikace na wannan jam'iyyu. Kuma sanin kowa ne a National Assembly a 2026 sun yi ma Electoral Act kwaskwarima, an yi amendment inda aka cire indirect primary, ma'ana da primary waɗanda ake yi wanda ake
Ja baya, kuna da hanyar dan ja baya da Allah.
hukunci Dokar ƙasa da ta ba su cewa daga wannan lokaci dole su koma a riƙa yin
Ba da haɗin kai 'yan midiya. 'Yan midiya, mu ba da haɗin kai, mu ɗan baya kaɗan. Can su riƙa gani daga babban rumfa. Mu ba da haɗin kai 'yan midiya, mu ba da haɗin kai. Mu ba da haɗin kai midiya. Midiya, a ba da haɗin kai. A ba da haɗin kai midiya. A ba da haɗin kai midiya, a ba da haɗin kai. A ba da haɗin kai, a baya kaɗan a riƙa gani daga babban rumfa.
Kuma ba da suka ƙara ba da dama na yin consensus, wato amincewa, ko da an samu fiye da ɗan takara guda ɗaya, idan sun zama su ko ya zuwa guda nawa ne, kamin ranar da za a yi wannan zaɓe na hidda gwani, za a iya yin consensus, amincewa, wanda duk ya sai form, ya cika expression of interest form da nomination form, to suna da alhaki da za a zauna da su kamin a shiga zaɓen nan. In sun amince, sun yarda da mutum ɗaya, kuma su rubuta a rubuce, kuma bayan rubuta a rubuce su rubuta cewa sun amince da XYZ shi ne ɗan takara. To wannan shi ne ake nufi da consensus. A wannan rana, a ƙaramar wannan federal constituency ta ƙaramar hukumar Dutsin-Ma da Kurfi, Allah cikin ikonsa ya sa ba mu da wani ɗan takara wanda ya shiga zaɓe illa Aminu Gwalele, ɗan Arewa. Shi kaɗai ne, shi kaɗai ne ɗan jam'iyyar APC. A ku bashi ta guri, ku bashi ta. Shi kaɗai ne ɗan jam'iyyar APC da ya sai expression of interest form, ya sai nomination form, ya cika, ya gudanar da kai a screening committee, suka tantance shi, suka tabbatar da cewa wannan ɗan takara ne wanda zai iya flying din flag ɗinmu ta APC. To sakamakon haka, wannan ma ba ta isa ba, sai doka ta ce ko da mutum ɗaya ne, sai an zo an yi taro, an haɗa da ƙananan hukumomin da suka haɗa wannan federal constituency, an gabatar da shi, kuma an sake tabbatar da cewa shi kaɗai ne takara, ɗan